Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka wata allura ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfi.
Waƙoƙi.
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka: Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Ye kuwa masu zaman kansu wa gurguwa, makauniya, mai ido, doguwa, gajeriya, tsaka-tsaki, kowace ta fito.
Husaina Ali Media Production ki gabatar muku da Sama ta Ƙas.
Ba ta Ibedi, ba ta Sani Giwa, ba ta Sanya Olu, ga ta nan dai.
Nan gidan ko rediyo ba ma ji, in kin ga an kunna rediyo to ban mali za a ji.
Sai dai ka zaɓa ko ni ko ita.
Sun fetsare idanuwansu, sun ƙi Allah, sun ƙi Annabi, haka kuma sun juya wa iyayensu baya. Sun baje kolinsu a harkar dandi, ba sa ji, ba sa gani, karuwanci shine sana'arsu.
Na yi miki alkawarin amma zan aure ki.
Ya aure ki ko ya bata miki lokaci?
Kar ka yadda ka haɗa zuri'a da Fadima.
To lalle ka cika maƙiyina na dindindin a nan Allah makiri.
Me zaki wa namijin bariki kuka?
Iyaye da kakanni mun huɗu an taɓa samun karo a ciki?
Duk kuɗin da gwamnati za ta samu a mai kaga ta ce kar a fito sati 2. To wallahi tallahi wannan abun ya zama is very dangerous level immature baby in the house, so anything can happen.
Sama ta Ƙas. Ɗantani shine wakilin shaidan a tsakaninsu.
Duk wacce ta yi na ɗaya zan ba ta ₦1000.
Mandiya ita ce uwar karuwai, ita ma ta ƙi Allah, ta ƙi Annaba, halakar da 'ya'yan mutane kawai take.
Wannan kaɗan ne, da daddare zai zo ya ɗauke ki ku tafi.
Ki Allah yi wa mutane shiru.
500 ce. Ni za ki wa fari?
To me zan yi ma da kai ne?
Turka-turka ce tsakanin makoma daga duniya zuwa lahira. Sama ta Ƙas, wuta zuwa aljanna. Sama ta Ƙas, zaman aure don raya sunnar shugabanmu Annabi Muhammadu, ko kuwa tattara kaya zuwa fadar shedan.
Madalli ɗangarwa ya zo saukewa daga kallonsa, ɗangarwa ya ce na raina sa.
Tun kan haife ka Abubakar Gumi ke mana wa'azi.
In na mutu zan rataye a wuyan ki Mandiya, ba na shan sigari.
Ki duba duba Allah ki koma gida.
Ya za mu ci maganan magabata ba za a gan mu a nan ba.
Shiryawa Abba E Kamfa, ɗaukar nauyi Mustapha Yalo, mataimakin mai bada umarni Kamsu Sumati, bada umarni Husaina Ali Muhammad.
Ka je ka tambaya ka ji gidajen giya da suke nan gurin ni in mu muka je ba kula ba ake aje mana ba. Bututu ake zara mana a tankin gidan giyar. Mu sha mi tatal.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lallai yau a cikin gidan nan akwai jaraba ɗan ɗari.
Tun kuna yin barikin 500 kuka da kuna yin barikin 1000, tun kuna yin barikin ku a lungu ta zo kuka shigo da barikin ku nan ta kan kama. To yanzu abin alfahari ya zo, bariki ta koma Abuja. Duk abin da aka baku zaki kasa uku, zaki ba wa Mandiya kashi ɗaya, sannan kuma za ku bani kashi ɗaya, zaki ɗau kashi ɗaya. Duk garin nan ba mai gaya min in ci in ba Rarara ba. Ba Kamilu Koko ba Kamilu Koko don rashin mutunci. Ni za ki wa rashin mutunci. Zo nan, zo nan. Wallahi sai ne miki rashin mutunci. Kuma ki bada kuɗin da kike na nan gidan.
Sama ta Ƙas yana nan fitowa.
Ki taimaka ki nuna mana gidan nata.
Ya za a na nuna maka gidan mata aure?
Kai koma mata auren ce, ni ina son ta haka.
Duk faɗin duniyan nan ka rasa wacce za ta ɗauki hankalinka sai mata aure.
Yau ko a barikin sojoji yake, ke dai kawai ki kwatanta min gidan ko ki bani lambar ta. Salamu alaikum.
Lafiya waye?
Alhaji Sammani ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allahu akbar. Abin bai kai ga na tashin hankali haka ba, ki kwantar da hankali.
Dan Allah kai wani irin fajirin mutum ne.
Wallahi bai wa Allah ni ma din ba fajiri bane.
Anya ka san darajar aure ko ba ta nan aka haife ka ba?
Ƙaunar ki ta ɗibe ni shi isan ya na ji ni dai ba zan iya. Ai tsayawa za ki yi in yi ba ni gishiri in ba kamanda.
Tunda yanzu an zo gabar da mahaifinki ba zai iya samun miki abin da ke so ba.
Da ni da 'yata duk abin da muke nema a doron duniyar nan sai mun sani.
Dan an kashe wani auren an ɗaura wani laifi ne?
Ba zan saki matata ba.
Wallahi in ba haka ba za shiga bokaye sai na haukata ka.
Ki haukata ni, Umma?
In ba haukata ka ba ai ni za ka haukata.
Ki ji tsoron Allah mana.
Ashe mahaukaciya na haifa ban sani ba.
Uzu billahi minash shaitanir rajim.
Kike ce ma uzu billahi ni ce shedaniyar?
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ɗaukar ki zan yi in kai ki wajen Hizba su gyara miki zaman ki akan irin wannan mummuna ta'ada da kike aiki.
Wannan mutumin ku banni da shi.
Ni yanzu lahira ta na sani, babu ruwana da duniya.
Na yi kuskuren aurenka.
Ke dai sai dai ƙasa ta ci naman jikinki dan ba mai aure. Ka sake ta.
Ni ba na cikin haɗari. Kai ku kake cikin haɗari. Haba ƙwarai.
Hawa'u, dama 200 nan nake ta tunani. To wallahi ba zan biya ba.
Ban taɓa yin karo da yarinyar da ta ɗauki hankali na kamar ta ba.
Naka bani da ƙanwa ko wata 'yar uwa da zan iya cewa zan baka.
Wannan yarinya da na ci karo da ita matar ka ce.
Sauran fushi, sauran fushi.
Assalamu alaikum. Yawwa.
Ya hanya?
Wallahi lafiya lau.
Ka sha rana.
Ai na gaji sosai wallahi.
Sannu. Yanzu dai ka zauna ka huta, in zan je in ɗora girki, idan yayi sai na ɗibo maka ka ci ka kwanta ka huta.
Za ki ɗora girki? A dama babu abin da kika dafa a gidan? Zaman bi ke yi to.
Ka yi haƙuri don Allah da Annabi, ai ka san ba halina ba ne ba ko?
Eh, dama ai kuma ta abin da kullum kuke faɗa kenan.
Sai ku mutum laifi ku dinga ba mutum haƙuri, kuma goma ku ƙara maimaita abin da kuka yi.
Ka yi haƙuri mana.
Kin ga da Allah ni ba na son haka. Ba na son ni ba na son irin wannan abin da ke mun da Allah.
To yanzu me yayi zafi haƙuri? To shikenan a bar zancen naji.
To idan ban yi haƙurin ba za ki riƙe ni ne?
Ban gane zan dake ka ba, na ce ka yi haƙuri, akwai abin da zan maka ne da yafi in baka haƙuri? Ni ba mu taya do.
To ina faɗa kina faɗa kenan ko?
Wani irin kana to ya zan maka? Idan mutum ya kuskure ya ce a yi haƙuri sai a yi haƙuri, amma kai kullum a'a, kai kullum masifa.
To tunda abin ya zama haka shikenan ki je ki tattara ina ki ina ki tafi gidanku na saki ki saki uku.
Ka sake ni. Na sarki duniya. Ka shiga tsakanin rayuwarmu. Ka shiga cikin farin ciki na da kai. Wannan dama shi ne soyayyen da kake mun abin siya. Gaskiya ne. Yau na tabbatar kana so na. Wallahi kana so na.
Sauran fushi tushen yin da na sani. Akasi da ya zo sulwa ke ba a fishi. Sauran fushi ya sanya idanu suna waye. Sauran fushi, sauran fushi, sauran fushi.
Amma Ahmad.
Kaga ba zai yiwu ba. Kaga dan Allah dan Annabi ni ka bani guri zan wuce. Ina tsoro kar wani cin mutunci ya biyo bayan abin da ka min. Dan Allah dan Annabi ka rufa min asiri ka bari in wuce.
To ai idan kika tafi ba san inda sa kaina ba. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Ni ma wasu haka ta faru ba.
Daman kana so na shi ne kamar saki uku. Babu irin haƙurin da ban baka ba. Na ce kai haƙuri amma ka kai ka ce sai dai in tafi. Wallahi duk abin da zaka faɗa sai da ka faɗa, ni yau sai na tafi.
Kinga Maman Ahmad. Na ji amma dan Allah dan Annabi ki haƙuri ki zauna. Mu zauna tunda babu wanda ya sani. Babban magana tunda ni ba wanda zan gaya ba. Dan Allah dan Annabi.
Baba sai ya da babu wanda zai ji. To idan kowa bai ji ba, ai Allah wanda ya halicce mu mai ji mai gani yana jin komai. Idan muka tafi can me za mu ce masa?
Mama Ahmad. Mu zauna sai mu ci gaba da istighfari. Mu roki Allah ya yafe mana.
Wallahi tallahi duk abin da zaka faɗa ba zan zauna ba, tafiya zan yi.
Da gaske yanzu ma rikodin zan danna don idan mun gama in sa in ta jin ka.
Tunda kin ce za ki tafi, ba zan hana ki ba, Maman Ahmad. Amma abin da nake so dan Allah dan Annabi ki riƙe mun mutunci na. Inda yake ganin mutunci na da, ki ci gaba da ganin mutunci na dan Allah dan Annabi.
Mutunci kai na tare da ni har abada. Ba zan taɓa mantawa da kai ba. Dama ba komai ya jawo mana wannan abin ba illa saurin fushinka. Amma ka so ni a baya. Ka tarere ni. Ka tausaya mu. Ka bar duk abin da nake so. Amma da ƙarshe ga abin da ka yi.
Allah sarki Mama Ahmad. Na san ki riƙe ni amana, kin tirere ni. Amma ga yi saurin fushi na ya jawo na saki ki saki uku. Dan Allah ki haƙuri.
Me yake faru? Na ji kuna maganar saki.
Babu abin da ya faru. Kawai mun dan samu matsala da ita ne.
Ba komai na. Dama zan je gida. Da Allah idan kin je gida ki ce ina gaida su Umma.
Saurin fushi tushen yin da na sani. Akasi da ya zo sulwa ke ba a fishi.
Yaya?
Saurin fushi ya sanya idanu suna waye.
Ba dai sakin Anta Halima kai.
Wannan samu matsala da ita ne shine ta ce za ta huta. Shine sai ta tafi. Amma na san ko ta je gidan ba za su fita ta zauna ba. Za su sa ta dawo.
Amma yaya, kana kuka tana kuka? Kafa wannan saurin fushin naka ne ya zo ya jawo wannan matsalar. Ka zo ka sake ta, na fa ji maganar saki fa. Shikenan. Dama Hajiya ce ta ce in zo in duba, tana ta kiran wayarka ba ka ɗauka. Shine ta ce in zo in duba ko lafiya.
To shikenan. Ki je gidan. Ki ce mata ina zuwa. In same ta.
Shikenan.
Saura kuma yanzu kin je kin faɗo wata magana.
To, ko ban faɗa ba ma ai za ta ji.
Saurin fushi tushen yin da na sani. Akasi da ya zo sulwa ke ba a fishi. Saurin fushi ya sanya idanu suna waye. Saurin fushi, saurin fushi, saurin
Yanzu abin da yaron nan Ahmad zai mana kenan.
Saurin fushi.
Kuma kina nufin kin tabbatar da cewa abin da kika faɗa haka ne? Kada fa mu zo mu ji saɓanin abin da kika gaya mana. Kin san ranki ne zai ɓaci.
Wallahi ba ƙarya na masa ba. Abin da ya faɗa shi na faɗa muku.
Wato ni ba abin da yake ɗaure min kai sai tunanin yaron nan. Yaron nan ina kallon sa kamar mai ilimi, kamar wani waye wanda ya waye da a sha'anin addini, ashe kasgi ne ban sani ba. Waye ga masa cewa ana yin saki uku a lokaci guda? Yake dai akwai sabanin malamai. Akwai fahimta daban-daban akan sha'anin saki, amma tunda har ya kai ga furta ukun nan kuma ya gaya mata dawo gida. To ina tabbatar miki da har abada ba za ta koma ba. Ba wani tsakanin su da ita.
To ai ya riga ya kashe kansa. Zancen koma ai dama babu shi. Sai dai haƙuri.
Halima, ki yi haƙuri. Tashi ki shiga ciki.
Ya tabbatar da cewa yaron nan ya fara shaye-shaye. Idan ba mai shaye-shaye ba, ta yaya ma za a yi a ce a tafka irin wannan ɗanyen aiki lokaci guda ka ce ka saki matar ka saki uku? Babu wani kwakwaran dalili. Kama dai shiru.
To Hajiya me zan ce? Tun da kika fara maganar nan ko aka kawo lamarin nan cikin gidan nan gaba ina ta tunani zuciya tana ta yawo. Ina tunani yaran nan wai taɓin aljanu ya samu ne ko ku shaye-shaye yake ni ma kai abin da ke tunani kenan.
To ni dai abin da na fi yarda da shi kenan. In ba ɗan shaye-shaye ba, ta ya za a yi mutum yana cikin hayyacinsa ya aikata wannan ɗanyen hukuncin?
Ba komai. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri.
Amin.
Ita ma Allah ya zaɓa mata abin da ya fi alheri.
Allah ya daɗe mu da haƙuri baki ɗaya, don haƙurin shi ne mafita.
A'a.
Kin dawo?
Eh wallahi Hajiya na dawo.
To san ta dawo.
Kin san abin da ya Ahmad ya aikata kuwa?
Me ya kuma?
Ya saki Anta Halima saki uku.
Eh? Na saki Anta Halima saki uku. Bare da gaske kike ko wasa kike yi?
Wallahi Hajiya da gaske nake. Yanzu da na biya ta gidan, ina shiga na ji yana ce mata shi ma bai so haka ta faru ba. Ita kuma tana ta kuka.
Maryam, me ya samu Ahmed? Hauka yake yi?
Kin san shi da saurin fushi, wataƙila wani abin ta yi mishi, shi kuma ya yanke wannan hukunci.
To komai saurin fushinsa? Bai kamata ya zo ya same mu ya gaya mana ba muna raye? Sai kawai yanke kansa hukunci irin wannan? Sai ka ce wanda aka sai ka ce wani taɓaɓɓe? Ko kansa ne ya kwance? Maryam, da gaske kike ko wasa kike yi?
Wallahi Hajiya da gaske, da na shiga tana ta kuka, baki ga yadda ta ban tausayi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko bari zai zo ya same ni kuwa. Ahmed zai zo ya same ni na ji dalilin da ai ya yanke wa kansa wannan ɗanyen hukunci haka. A'a.
Wannan kaddarar ta same ni, Allah ka sa kafara ce a gare ni. Ya Allah, damuwar da take cikin zuciyarta, Allah ka sa haka ya koma alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة.
Halima.
Umma.
Ina son ki cire damuwar nan a cikin ranki, kin ji? Kar ki je wani abu ya zo ya same ki. Tunda har kin yarda da kaddara, ki miƙa wa Allah lamarinki, ki fawwala wa Allah yinsa, ki rungumi kaddarar nan. Allah ya miki zaɓi na alkhairi. Allah ne ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Me zai sa ki damu kanki? Ki haƙuri, kin ji?
Kuma wallahi har yanzu ina son Ahmad. Matsala na da shi guda ɗaya kawai, Umma, saurin fushi ne da shi. Amma wallahi Umma, har yanzu Ahmad yana so na wallahi.
Ai kin ji matsalar ki. Ko na ji zan ji tausayin ki. Idan kika faɗi kalmomin nan suna ƙona min rai. Idan ban da rashin zuciya da rashin sanin ciwon kai. Bawan Allah nan bai kalli soyayya da ƙaunar da ke tsakaninku ba, ya iya zama ya shirya miki saki ɗai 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 har guda uku, amma ki kasa cire shi daga cikin zuciyarki. Wannan wani irin rashin sanin ciwon kai ne, wani irin rashin mutunci ne wannan, Halima?
Wallahi ba haka ba ne ba. Ahmad ya min abin da ba zan taɓa mantawa a rayuwata ba. Kawai wa'adin ƙarshen zamana ne ya zo da shi. Amma Umma, wallahi ba don muna so ba, haka Allah ya kaddara.
Ai baki yarda da wa'adin ne naku ya zo ƙarshe ba. In ba dan haka ba, dan me zaki damu kanki? To ki tashi ki koma gidan nasa. Ki je ki ce ga kikin da ki zauna. Tunda kuna son junanku. Ana ba kina kin karɓa? Wani irin aikin banza ne wannan, eh?
Umma, ki taimake ni da Allah. Umma, wallahi in ban saba ba da ba sai ya sake ni, Umma. Umma, ki taimake ni da Allah. Wallahi na shiga uku.
Ahmed.
Na.
Tambaya ka nake yi. Wai me ya faru, me yarinyar nan ta yi maka haka? Ka yanke wa kanka wannan zazzafan hukunci, kai mata saki har ɗaya har uku. Saboda Allah, gaya min me ta yi maka.
Hajiya, babu abin da ya faru. Waye ya ce na saki matata? Ni ba saki matata ba. Duk wanda ya faɗa ka ƙarya yake.
Ya Ahmad. Hajiya ce fa, kawai ka fito ka gaya mata gaskiya, ni fa na ji da kunne na duk abin da ya faru.
To.
Hajiya, ki haƙuri. Kawai ɗan matsala ne muka samu ni da ita, shine ta tafi gida. Amma na san su matan gidan ba su bar ta ba, za su dawo da ita.
To Hajiya, me zai hana ki je gidan ki ji da kanki? Na san za ta gaya miki gaskiya.
Ai kwa kin ban shawara.
A'a Hajiya, ba sai kin je ba. Ki bar su kawai, ni na san da kansu ma za su ɗauko ta su dawo da ita gida.
To bari dai mu gani yadda abin yake ciki. Lafiya lau, ina gajiya. Anya alhamdulillah. Yawwa. A to ina za ki je? Ai gunki na zo. Gurin ki na zo musamman.
Sai ki zauna. Hajaji.
Na Na gajiya.
Lafiya. Gidan lafiya?
Lafiya lau. Duk kuna nan ƙalau?
Lafiya lau.
Madalla. Zuwa ne dama in tambaye ki. Dan na san ke kaɗai ce za ki gaya min gaskiyar lamarin abin da ya faru. Saboda gaskiya abin ya matuƙar ɓata min rai fiye da yadda ake zato. Shine na ce bari in zo in same ki, ke za ki gaya min gaskiya, na san ba za ki ɓoye min komai ba. Ki gaya min ya aka yi haka ta faru.
Dama Umma, ran da Ahmad ya dawo gida sai na ce bari in je in ɗauko mai abinci. Kawai sai ya hau ni da faɗa. Wai kawai in tafi gidanmu, ya sake ni saki uku.
Kawai haka?
Hajiya, ki yi haƙuri, ban ci fuskar ki ba. Yanzu dan Allah dan Annabi, idan ba ɗan shaye-shaye ba, ta yaya za a irin wannan?
To ai ba a ma Musa ban ma shaye-shayen ne Hajiya. Saboda babunsa ake yi ba. Tafiya yake yi shi kaɗai, san abin da yake yi. Ba sanin cikinsa kake ba.
In ma ai to ai shaye-shaye, to in ma ba shaye-shayen ba me wannan? Saboda Allah da Annabi daga kawo a za a kawo abinci ko ba a gama ba ne, a'a bari in je a zubo maka shikenan.
A'a Umma. Wallahi tallahi ba ya shan komai. Kawai zafin rai ne da shi, amma Ahmad ba shi da wani illa.
Iko sai Allah. In ce ko kin ji duk abin da ya mata kin ji ma yabansa take yi, kare shi take.
Yanzu dan Allah dan Annabi yarinyar nan duk abin da yaron nan ya miki baki ji haushinsa ba ma kare shi kike yi?
Haba Umma, saboda ba ma tare da Ahmad bai kamata a ce na masa ƙarya ba. Wallahi ba ya shan komai. Dama haka Allah ya tsara zai faru. Allah ya sa haka ya faru kai.
Amin, Allah miki albarka.
Sauran fushi ya sanya idanu suna waye. Sauran fushi, sauran fushi.
Wato duk ba wani abu ba ne illa kururuwar sheɗan da kuma ruɗin zuciya. In ka biyo zuciya ba abin da ba za ta saka ba. Tun daga shi ta haife shi baya shaye-shaye, kawai zafin rai ne irin nasa.
To wannan wani irin ruɗin zuciya ne, wannan wani irin shedan ne ya masa wannan irin abu haka saboda Allah da Annabi. Ni na rasa ma abin da zan ce, wallahi bakin ciki ya dame ni. Sai an jima.
Ki gaida gida.
Maryam! Maryam! Zo. Maryam. Ashe magana da kika gaya min gaskiya ne? Magana da kika gaya min gaskiya ne, na je na ji da kunne na. Ashe saki uku yawa yarinyar nan? Ba mutunci ya zuba min da mutunci na a idan mutane? Me zan ce musu? Wannan wani irin yaro ne haka? Kuma in zai yi ƙaryar ma ba zai rasa wanda duk zai wa ƙaryar sai ni? Tabbijan. Wallahi ransa sai ya ɓaci.
Nauni Hajiya.
Hajiya ana ji.
Ai ina ji da kunne na. Ban kurmance ba. Kace min ba saki uku ba sake ta kai ba. To na je na ji da kunne na. Saki uku kai mata. Wani irin abu ta maka yarinyar nan, wani ɗanyen hukunci ta maka mai zafi haka da ka yanke mata wannan hukunci?
Hajiya, abin da fa na gaya miki shine fa ya faru. Ba wannan magana sakin fa.
Haba yaya, har yanzu wai kana ja da maganan nan? Gara fa ka fito ka gaya Hajiya gaskiya.
To, da kunne na je na ji.
Hajiya bari ki ji.
Ka tare ni, ka tausaya mu, ka bar duk abin da nake so. Amma da ƙarshe ga abin da ka yi.
Na san kin riƙe ni amana, kin tirere ni. Amma ga yi saurin fushi na ya jawo na saki ki saki uku. Dan Allah ki haƙuri.
To, wannan kuma wa ya faɗa? Shi ma ƙaryan ne? Ko ba murya ka bace wannan a cikin a waya?
Ya dan Allah ki haƙuri. Wallahi ni ma ban so haka ta faru ba. Sharrin shi ne kuma na yi nadama abin da na aikata. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri.
Ai da dama ma tukunna. Ai baka yi da dama komai ba tukunna da sauranka. Ai kai ne babban shedan. Sai kun yi abu sai ka ce wani shedan. Sai ku ɗora wa shedan da laifinsa da ba nashin ba ma ɗora masa ake yi a ce shedan. Ai kai ne shedanin. Ashe baka da mutunci? Ashe haka kake? Yanzu duk tarbiyyar da aka yi maka, duk wani abin da ta maka yarinyar nan bai kamata ka zo ka same ni ka gaya ba, sai ka yanke wa kanka hukunci. In ka tashi yanke hukuncin ma mara kyau, abin da Allah baya so saki a uku. Iya? Amma baka kyauta min ba wallahi. Ba kai min abin da ya kamata ba wallahi.
Dan Allah Hajiya ki haƙuri tunda shi ma yanzu ya san yayi kuskure.
Ba ki wuce munafukar da za ki zo ki nuna cewa wani ai haƙuri. Duk ba ki je haɗa ba.
Ta haɗa ne? Ta haɗa gaskiya ba? Ai gaskiya ta faɗa. Ni ba ga abin da ta yi munafunci a cikin nan ba. Shi ke ya yi kyau. Ka kyauta.
Kin zauna kina ta faman tunanin yaron nan, kin sa abinci a gaba kin kasa ci? To ni dai shawara nake so in baki. Dan Allah, dan girman Allah da manzansa, ki cire tunanin yaron nan a cikin zuciyarki. Kada ki je garin tunane-tunanen nan ki janyo wa kanki wata cutar da za ta dame ki, mu ma ta dame mu. Dole haƙurin dai shine, tunda ba yadda zaki sai dai ki haƙuri.
Ni ba tunani nake yi. Dama abincin ne nake jira ne huce. Idan ya huce sai in ci. Kin san ba na son cin abinci mai zafi. Kuma Umma, ai bakin alkalami ya riga ya bushe. Wallahi na cire Ahmad a cikin zuciyata. Don Allah da Annabi nake haƙuri. Kar ki damu, ba komai wallahi.
Ta yaya kike ganin hankali na zai kwanta? Bayan ke baki a cikin kwanciyar hankali. Ko da yaushe aka yi magana haka kike cewa kin haƙura, kin haƙura, amma ga damuwa nan ƙarara a fuskarki. Dole sassauta a zuciya kike ji ko?
Assalamu alaikum.
Ahmad, me ya kawo ka gidanmu? Ai ban taɓa tunanin zaka iya takowa ka sako kafa ka ce zaka shigo gidan nan ba. Saboda baka da mutunci, baka san yadda mutunci yake ba. Ka cuce mu kuma ka cuce ta. Mu yanzu ba abin da za mu ce da kai sai dai Allah ya.
Tun Allah da Annabi ki haƙuri, kar ki ƙarasa. Ki bar shi da halin shi. Abin da ya shuka ai shi zai girba.
Hajiya, ku yi haƙuri. Ba wani abu ne ya kawo ni ba. Na zo ne in ba ta haƙuri. Saboda na san Mama Ahmad tana da haƙuri, tana da kirki, kuma tana min biyayya yadda ya kamata. Duk abin da ya faru ni ne na ja, saboda saurin fushi irin na. Shi sa nake shawarar ya kamata yanzu har gida in ba ta haƙuri. Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri gaba ɗayan ku.
Kaga dakata mugu. Kakka ruɗan min yarinya da daɗaɗɗen kalamanka. Wannan wani ka ba mu haƙuri wani abu ne daga baya kenan.
Allah sarki, Abban Zayyana. Na yafe maka har abada, wani ba komai. Ba yadda zan yi ai. Muna zaune, ka sake ni. Saki mai muni, ka sake ni saki uku, babu yadda ban yi da kai ba. Amma ka ce a'a. A yanzu kuma ba abin da zan ce maka. Ka saka bakin ciki a cikin zuciyata. Ka shiga rayuwata. Ka sa ni a cikin tashin hankali. Ba na son komai a duniya yanzu a sanadiyarka saboda saurin fushin da kake da shi.
Saurin fushi ya sanya idanu suna
Wannan dai shine ta baya ta rago. Abin da ya faru ya riga ya faru. Saboda haka fice daga gidan nan.
Ha? Lami, me wannan ke a cikin gidan nan?
Ka gan shi nan, wai wani wai zuwa ya ba da haƙuri. Saboda tsabar kilaro kanti ba hajja. Haƙurin me zaka ba mu? Shi dai aure ba gyaruwa zai ba. Babu zancen wani haƙuri.
Wani ba da haƙuri kuma? Kai Ahmad, ashe baka da hankali? Saboda tsabar rashin mutunci, rashin tunani, rashin hankali, kuma shi kenan kai mun wulaƙanci, ka koro mun yatawa, kuma sannan haka dole ne ka zo shi zaka ba haƙurin banza ko mun biyan ba zaka ba mu.
Hajiya, ku yi haƙuri. Ni ba wai na zo ne in ci dole sai an maida ta ba. Na zo ne in ba da haƙuri akan abin da na yi.
Ahmad, ba ma buƙatar wani haƙurinka. Ba buƙatar wani jin haƙurinka. Abin da ke so da kai, ka kama hanya ka fita ka sake shigo gida. In ba ka ba wallahi zan bincike ka gidan nan.
Fakat.
Fita, fita da fita da shi gidan nan. Fita. Yau rashin mutunci da Allah da Annabi. Muna so kawo ka?
Sauran fushi, sauran fushi.
Kin ga wannan shashi dan Allah da Annabi.
Sauran fushi.
Dan Allah da Annabi, wannan ba wulaƙanci ba ne?
Shashasha ta ƙin ƙarawa. Wai ba zuwa yayi dan a maida ita ba, to ai zancen a maida ita ma ai bai taso ba.
Lami, yaron nan kuma fasa masa baki ba kan da ba zai bata ba.
To yanzu dai zan tafi ne.
To.
Gwamnati Allah ya sa na zo na same ka, dama zan ba da Wasu wasiyoyi ne waɗanda ba na bayan rai ba, na bayan dawowa.
To. Na'am. Allahu akbar.
Alhaji ya aike ni birnin jiyan karɓo masa wasu manyan kuɗaɗe wanda bayan na karɓo su zan kuma tsinci lalita ta da mazan kuɗaɗe.
Na'am. Allah.
Shine na yanke shawara na zan ba da umarni da kuma yan wasiyoyi na bayan na dawo. Wannan gidan na Alhaji Bala na daga baya.
Eh, to, marigayi ba?
Kenan, bayan ya mutu eh.
Na'am.
To, na ga an rasa mai siya sai a tambayi kuɗinsa a jira ni kafin na dawo.
Eh, haka ne. In Allah ya dakwa.
Gonarsa ma sai a ji kuɗinta.
Na'am. To.
Sai a tambaye ni.
Eh.
Sai a jira ni kafin na dawo.
To, insha Allah.
Magana tumaki da kuma awaki da ya bari.
Na'am.
Waɗannan duk wani abu ne da zan siya sa aljihu kafin in taɓa lalitar da take bayana.
To.
Abu na gaba.
Na'am, to.
Idan Allah ya muni dawowa, zan sayi ababen hawa kamar jaki, kamar doki, keke, babur, mota.
Na'am. To. Na'am.
Sai na kashe kala. Saboda ina son nuna ƙauyen nan akwai wani sabon mai kuɗi da zan yi yayi bayan shekara mai zuwa.
Gaskiya.
Insha Allah.
Alhamdulillah, amma na gode wa Allah. Kaga haihuwa mai rana. Yau dan uwa gashi ya kawo min abin arziki.
Yawwa.
To alhamdulillah. Na ce idan an je birnin nan da Allah a samo min yan yadiddika. Eh, da yan shaddoji wanda zan ɗan ɗinka ne ma in yi wannan da su ko?
Aiki bai ƙare ba.
Na'am.
To alƙawari na da zan maka na gaba ni kuma anan shine.
To.
Zan siyo maka shadda mai yayi da wacce ta gama yayi da wacce za ta yi yayi nan gaba.
Na'am.
Nan gaba kuma zan sai maka sabon yadi wanda za ka ɗinka ka fito kai binni.
Yawwa.
Sakamakon shekaru kuma sun ja, zan taho maka da alawayya da barmushe.
Na'am.
Saboda na san za ka iya mutuwa ba lallai ka cinye shekarun bana ba.
Iya? Tanko? Shigantaka da za ka yi min kenan kuma? Ina murna kuma to Allah kiyaye hanya. Amma ni wannan abu ya min daɗi zuwan yaron nan. Alhamdulillah. Allah ya tabbatar mana.
Ya aka yi ne na ji ka shiru baka neme ni ba? Gaba ɗaya ina ta expecting ɗin cewar ko waya ma za ka buga min ba.
Wallahi ne ina cikin wani hali ne wallahi.
Wannan wani hali kake ciki ne haka?
Wallahi saurin fushi na ne yasa na je na sake Halima. Har saki uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kai Ahmad, saboda Allah wani irin ɗanyen hukunci ne haka ka tafka shi? Me kai ka yin wannan ɗanyen haiki?
Wallahi sharrin shi ɗan ne. Dan Allah Nura, wani malami zaka haɗa da shi in je in tambaye shi?
Akwai malami. Malamin shi ne sai dai idan har wani ya aure ta. Sun rabu kuma rabuwar da suka yi da ita don karan kansa ne ba auren kisan wuta ba. Wannan shi ne malamin da zai magance wannan abu.
Sauran fushi, sauran fushi.
Ba zan iya ba Nura.
Fushi.
Ba zan iya ba. Wallahi da in ga wani ya aure Halima ina raye gara in mutu.
Ai kuwa Ahmad ya zama dole ka haƙura ta yi wani auren. In kuma ba haka ba to sai dai fa ka haƙura da ita kwata-kwata a rayuwarka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ba wani taimako da zaka mu?
Allah ya sa da aka je lafiya aka da lafiya.
Amin.
Kuma a yanayin tafiyan nan naka akwai nasara. Gangara ce ka hauta wadda in Allah da wannan gangaren in ka je kai ma ka warke, ni ma da nake aminin ka zan warke.
To abin da nake so na kai.
To.
Duba da aiken da Alhaji ya muni binni na karɓo masa ma'udan kuɗaɗe.
Allahu akbar.
Na yanke shawara.
Yawa.
Ganin buzu a masallaci ya ishi tunkiya wa'azi.
Kwarai.
Ganin zan samu ya isa ya sa na bari.
Kwarai.
Duba da wannan al'amari, na yanke shawara na kuma ba wa zuciyata umarni. Na bar maka dukiyata.
Allahu akbar.
Kama daga gonata, izuwa fegina, izuwa ɗakina, izuwa raguwar kuɗin da na bari a hannun marka, kai har akuyata na bar maka kyauta.
Gaba ɗaya?
Komai nawa da na mallaka na bar maka kyau.
I really, I really, I really miss you.
I really miss you. Ma dan mutumina, kar ka damu.
I really Edison. I really tunaninka. I really ɗan Garko. I really ga damuwa rahinka. I really Edison. I really rikicewa rikicewa. I really, I really Allah saka ka da lissafi da baya. I really, I really.
Hajiya, ni da wata shawara na kawo. Na ce me zai hana tun da yanzu ya Ahmad bai da mata a dinga kai mishi abincin safe da rana.
Maryam kenan. Kin san cewa yayan nan naki tun da wannan abu ya faru har yanzu rai na kasa kwanciya, na kasa jin daɗi da lamarin abin da ya yi min?
An ce haƙuri zaki, na san yanzu shi ma ya yi nadama.
Haka ne. Amma na ga tun da ya sallama matarsa har saki uku, me ya kamata ya yi? Ai sai dinga girkawa da kansa yana ci, ya ga zai iya ne. Shi yasa ko?
Wallahi Hajiya yana cikin damuwa.
To ai wannan shi ta shafa kuma. Ba ya ga zai iya ba ne yasa yi haka? Yan saboda Allah da Annabi irin sakin nan da yi, saki uku wanda Allah ba baya so. Ai wa mace saki uku ina laifin ma in mata ya bata masa ne yana so ya yi gaban kansa, in saki ɗaya ne ma ya mata. Ya tashi ya ɗirka saki uku, saki uku nan kuma kowa ya sani. Shi kansa ya sani da shi da ita kuma sun yi bye bye. Ba za ta dawo masa ba. Sai dai in zuwa ta ta aure shi ma wannan ta gama zaman aurenta, auren ya zo ya mutu, to inda dama ta dawo, in kuma ba dama kuma shi kenan. Kin gani? Ai ta masa nisa kuma.
Ita ma antin ma tana cikin damuwa.
To ba dole ta damu ba. Dole ta damu ta haɗu da tagadararren miji. Ya tashi ya shirya wa kansa. To, tun da ke kika ɗauka wa kanki nauyin za ki dinga kai abinci safe, dare da rana. Sai ki ɗau niyya, sai ki tai Allah ya baki ikon aiwatarwa.
Kina bari in je in kai mishi.
Auto. A ki ce ma kin riga kin gama shirya komai tukuna sannan kika zo ki ba da shawara. Ko? Haji yarinya da wayo. Ah! Ta ba shi yawa kansa ba. Kowa ne yawa daɗi ya baran me shi ne.
Uwa.
Ya labari?
Eh, lafiya lau.
Sannu.
Kai ne.
Yawwa.
Abokina na biyu da ya kamata ya san halin da nake ciki.
Gaskiya ne.
Da na yanke shawara idan Allah ya sa na je kafin na tafi yanzu zan baka kuɗi, zan bar maka gidana, zan bar maka a kekena, zan bar maka filina da gonata da kuma akuyata.
To. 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 Ba na so, amma na farko dai mai magana masu hankali kar mu zama mahaukata. Wacce shaida ce taka da zaka je bindi ga tsautsau? In zaka je binni da hujjojinka zaka je ka anso abin da zaka anso. Ina kiyaye ka da zuwa binni haka wai.
To ai ina sauka ko a tasha ina sauka daga mota za a kawo mun komai.
To.
Takardun. An san da zuwa na.
Kai ba fa bola bola ba ne.
An gaya maka irin zuwan bugi-bagiro ne na ba a san komai ba?
Kai! Ba zuwa binni haka, binni ba rikitaccen gari ba ne. In ga ma gaskiya zance.
Na yi niyyar ne maka kyauta.
Ba na so.
Kafin na tafi.
Kar ka ban.
Na yi niyyar na baka gida.
Allah ya sa kar ka bani.
Kafin na tafi.
Eh.
Na yi yanke shawarar zan baka kuɗi.
To.
Kafin na tafi.
To.
Na kuma yi tunanin bar maka akuyata.
Ba na so.
Kafin na tafi.
To.
To na fasa dan uwarka.
Ba na ƙauna saboda kamar mahaukaci ne yake surutu ba san me yake faɗa ba. Da zuwan ka binni da tabar macaca duk ɗaya. To uwar me ma za ka? Nan ɗin ma dai zan yi ne.
Sauran fushi tushen yin da na sani. Akasi da ya zo salwa ke ba a fishi. Sauran fushi ya sanya idanu suna waye. Sauran fushi, Saurin fushi, saurin fushi.
Mama Ahmad, da fatan kin wuni lafiya. Allah ya sa kina cikin ƙoshin lafiya. Ki daina faɗa haka, babu ruwan kaddara. Laifina ne, saboda ni na jawo. Mama Ahmad, ba zan daina baki haƙuri ba. Ba taɓa samun macen da take so na tsakani da Allah kamar ki ba. Gashi kuma ni ne na sanadiyar rabuwa da ke. Mama Ahmad, farin ciki na, hasken raina. Dole ne kuka, kukan rabuwa da abin alfahari na, mai ƙaunata, mai tausayi na. Da bar tunaninta abu ne mai wuya.
Ke dai baki da zuciya. Duk abin da ake gaya miki baki yarda da shi, kika zo kika kifa ciki kika juya ba kina faman rusa kuka kina kira kina waya da wannan yaron. Sai kin je kin jefa kanki ciwon zuciya, ki zo ki mutu a banza ba abin da ya mai zafi ya nemi wata matar ya aura. Haka na faɗa kamar yadda kika ji na ce, kaɗan ne daga cikin aikin namiji. Ya auri wata matar ya ma manta da rayuwarki.
A'a Umma, wallahi Ahmad ba zai min haka ba. Ahmad ba zai taɓa manta da ni ba har abada. Umma ina son shi matuƙa. Wallahi ba zan iya rayuwa ba idan ba Ahmad. Umma ki taimake ni da Allah da Annabi.
Ba zai taɓa mantawa da ke ba, ba zai miki hakan ba. Kina kallon idanunsa yana kallon naki ya sake ki saki uku. Mahaukaciya ki saki uku. Mahaukaciya ina ce ke ne? To tunda na ga abin naki ba na ƙara ba ne ko, bari ki ji in gaya miki yanzu idan Alhaji ya zo zan shaida masa duk halin da kike ciki, tunda dai abin nan ya ƙi ya ƙare tsakanin ni da ke. To zai ji halin da kike ciki, zan masa bayani.
A'a Umma, wallahi ba abin da ke damuna, a hankali na nake. Umma ki tallaki bai.
Kina cikin hankalinki ko? Wato tsabar rashin mutunci ne ko? Da rashin sanin ciwon kai. Zai dawo ne ai.
Umma, wallahi tallahi ku kaɗai kuke da maganin abin da ke damuna. Dan Allah ku mai da ni gidan Ahmad. Wallahi idan na koma ba za ku ƙara jina ba.
Ke me yake damun ki ne? Mahaukaci ina ce ke? Tunda kika taso kina karama tun kafin ki hankali har zuwa kika hankali kika isa akai ki ɗakin miji, kin taɓa jin an ce an saki mace saki uku ta koma ɗakin ta? Ai da ke da wannan yaron haihata haihata sai dai ki haƙuri.
Wallahi an ce ana yi.
Eh to an ce kika ce mu ba mu san ana haka ba.
Wallahi ki taimake. Wallahi. Umma kuma da ni.
Sauran fushi tushen yin da na sani. Akasi da ya zo salwa ke ba a fushi. Sauran fushi ya sanya idanu suna waye.
Me ya faru na ga kamar kana kuka?
Sauran fushi, sauran fushi, sauran fushi.
Ba kuka ne ba.
Yaya, na san yanzu baka da wata damuwa da ta wuce rabuwarka da Anta Halima. Haƙuri za ka yi ka ɗauke shi a matsayin ƙaddara.
Ba zan iya mantawa da Halima ba a rayuwata. Saboda ta so ni so tsakani da Allah. Sai dai ban yi mata adalci ba. Saboda na saka ta cikin wani mummunan hali. Kuma duk ni ne na ja.
Haka ne, amma duk da haka dole sai dai ka yi haƙuri. Hajiya ce ta ce in kawo maka abinci.
To, amma dai ina fata tana da lafiya ko Hajiya?
Tana nan lafiya.
Ina so in zo in duba ta. To saboda na san fushin da take gani shi sa da ɗan kwana biyu ban je na duba ta ba. Allah sa dai ta sako.
Eh, ni ma na ga alamun ta fara saukowa tunda ita ta ce ma in kawo maka abinci. An jima ma in zo in kawo maka madara.
To, insha Allah zan yi ƙoƙari in zo in duba ta. In kin ji ki ce na gaishe.
Amma ka daure ka ci abinci.
Insha Allah zan ci Allah ya yarda.
Saurin fushi ya sanya idanu suna waye. Sauran fushi, sauran fushi.
To Lami, wannan ai laifin ki ne. Wallahi tallahi wannan laifin ki ne. Duk abin da ya faru akan wannan abin da Halima take mutane a cikin gidan laifin ki ne. Daga yau na kafa doka a cikin gidan nan, kar ta ƙara fita ko nan harabar gidan nan. Daga nan falo sai ɗaki, sai kuma ban ɗaki tana buƙata. Wannan shine abin da ke so in gaya miki, sai ki kiyaye.
Na ji insha Allah kuma zan kiyaye. Sai dai idan na ga abin ya gagare ni zan yi saurin sanar da kai.
A'a. Ke kin ji abin da na gaya miki ko?
Abba na ji. Da Allah da Annabi kai haƙuri. Wallahi ba laifina ba ne Abba. Sanda nake masa ne ya jawo. Amma insha Allah zan kiyaye.
Ki ne ce maza.
Haka take ta faɗa.
Muna ke magana so? Muna za ki zo ki gaya mana ki mana magana so a nan gurin saboda ki ba ki da hankali? To wallahi ki kiyaye ni. Ki kiyaye ni ina gaya miki. In ba haka ba gaba ɗayan ku zan tashi hankalinku a cikin gidan nan wallahi. Rai zai ɓaci a cikin gidan ina gaya miki. Ku kiyaye da abin da na faɗa Lami. Kada ƙarfi irin wannan mutunci a cikin gidan nan.
To, ni dai ba yadda na iya. Tuntuna haka nake ta fama da ita. Da an mata magana ta ce ita ba bayin kanta ba ne, son sa ne mata yawa. Da tun farko ma ta ji abin da nake gaya mata da baka san ma abin da ake ciki ba. Gani ne abin yana nema ya ture buzu na na ce to gara in sanar da kai.
Lami, duk wanke-wanken da ake a cikin gidan nan gaba ɗaya a tattara a fasa a bari ita ta dinga yi. Duk share-sharen da ake a cikin gidan ita za ta dinga yi. Wannan doka ce da na kafa ta kuma na so a tsaya a kanta ya aiki. Idan ba haka ba za a ga ɓaci da ina gaya muku ba. Gaba ɗaya ku zai ɓaci ina gaya muku. Karɓo yan nan. In sake jin wani abu makamancin wannan kuma ya fara cikin gidan nan.
Za ka ji insha Allah. Allah kiyaye.
Sauran fushi tushen yarda.
Tashi ki shiga ciki.
Akasi da ya Ke ba a fishi.
Nace ki tashi ki shiga.
Sauran fushi ya sanya idanu suna waye. Sauran fushi, sauran fushi.
Me wannan?
Garkuwa.
Garkuwar me?
Kariya.
Kariyar me?
Cuta.
Cutar me kuma ka ce?
Kolora.
Goyon kaka.
Ga yawon shiga shiga musulunci nawa ne?
Wani abu ma mai sauƙi.
To.
Na farko, gurin zama mai kyau. Na uku, nutsuwa. Na huɗu, shafar hanci. Na uku, wanke fuska. Na biyar, wanke hannu.
Kaga na farko shiga shigan musulunci, sarkin musulmi, sarkin Gwandu, sarki ina cikin shiga shigan musulunci. Muna yara ana raɗe raɗin da Shagari ma zai shiga cikin shiga-shigan musuluncin nan.
Sabon wasan kwaikwayo ake gabatarwa. Salon talla sabo, shirin kamfanin Girma Multimedia Investment suke gabatarwa. Goyon kaka.
Allah za mu yi. Ina kuka baro dokar? Doka? Dokar tazara a tsakani bana taku 3.
Ki jika musu gashin nan su sha kawai, shine ma maganin kawai.
Ebola. Haka aka dinga jika gishiri fa mutane suka dinga mutuwa, kuma sai yanzu ka ce wani za a jika gashi.
Ana jika a ji daɗi, amma ni wannan kullum ta yi mun dankali ke. Zan gwada yaran nan, zan gwada masa tsohon kashi.
Ɗan kai daɗe mai yaran nan yi maka.
Ajin matsayi na makin shiri kambu ne da shirin na tsarin barkwancin ƙwarai, tarbiyyar kaka, horaswar kaka, kunne ya girma kaka, shine kuma goyon kaka.
Kuma na fi ka kuɗi, mu da ake rainawa muke fita bara muke samo 20, 10, 5. Wallahi tallahi na fi ka kuɗi. Idan kuma kana gani ƙarya ne, duk ₦20 na siye ta ₦100, duk ₦100 na siye ta ₦1000.
Imina zaka zakara Zakara a
Rimin zakara. Rimin zakara.
Abba mala, ya za ka yi ƙoƙari lallashe da ni mana?
Din ka gani an ci ba kora bane.
Amma lalaci kai da ba mace ba, me ne magana lalaci da kai? Ai da mace ake lalata.
Yadda dole a yi masa addu'a Allah ya fito, Allah ya bayyana shi. Wannan yaro jaye da ya bata, idan batansa mafi alkhairi ne, Allah ka ƙara dalmiyar da shi.
Amin.
Goyon Kaka. Ɗaukar nauyin shirin Aliyu Kowa Ya Bi. Labari Yusuf Anka Fage. Shiryawa Bashir Girma.
Duk wani abu da za a yi mai sunan kasuwanci a wannan ƙasa tamu mai albarka, in dai za a sai da abin 30, to 10 ta fada.
Ba mutumin kirki muka sauka a garin nan ba.
To menene?
Ya lallaɓi 'yata, ka ganta nan. Ya tashi ya lallaba ta, ya je ya buga mata kaburi, yanzu ciki ne da ita.
Amma yarjejeniyar da muka yi da ita, ya ranka ya daɗe, na ce idan ta aihu lafiya, zan ba babanta naira miliyan 1. Zan ba babanta naira miliyan 1. Zan ba mai garin garin su naira miliyan 2.5.
Wato shikenan.
To ai wannan ai tsautsayi ne. Sai a kuma rintsa ido a kuma fantsamawa cikin wannan tsautsayi, ko ba gaskiya ba? Allah ya yafe mana, ko ba gaskiya ba?
Baban nan One Boy shine ya kammala shirin da ƙwarewar ba da umarninsa. Goyon Kaka.